Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Akumaga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. Jiya mom take ce min ashe kin zo gidan nan, I really miss you, za ki min madarar naki na sha har sai na daina jin ƙishi ko? Ta yi murmushi ta ce yanzun nan ma, dan ba za ka yi bacci ba sai ka sha madarar Umma. A hankali sai ta ɗago kanshi da murmushi a kan fuskar tana masa kallon so kamar wacce za ta haɗiye shi. Kamar wani ƙaramin yaro tsabar nuna kulawarta. Babu abin da bata tambaye shi game da rayuwar shi ba. Sai dai shiru tana jin yana amsawa. Da suka rabu kuwa har side ɗin shi ta kawo masa skim milk ta ba shi ya sha, ta gyara masa lallausan duvet ta ce mishi ka yi bacci to. Bai ko motsa ba, kasalallun idanun shi a yanzun duk ya ɗauka nauyin shi take ji da bata masa tambaya akan aurensa ba. Bai sani ba ashe lura take sosai akan haka. Ai Anty Murja ta daɗe da gaya mata cewa ta lura cewa Bahi da Kal ba su taɓa kwana a ɗaki ɗaya a gidan ba. Shi ne ta tabbatar. Da haka washegari da safe da Kal ya fita gaishe da su Dilshat, masifa ta yi ma Bahin tana tsawatar mata akan cewa daga yau ba ta so ta ji maganar raba ɗakin da take yi da mijinta. Daga jiya zuwa yau gaba ɗaya Hajiya Indira ta ɗan lura kamar Bahi tana tsoron mijin nata ne. To ba ta yi sanya ba ta sa ta a gaba yau akan dole za ta komar da kwananta ɗakin shi. So immediately yana gama dinner ya shige ɗakinsa ya kwanta. Don ko su Junnut ma ba su wani gane kanshi ba. Dogo kuma farin Gucci red right my pepper sleeping pant ya saka. Babu ko riga a jikin shi sai juyi yake shi kaɗai a makeken bed ɗin shi. Miƙewa ya yi jikin shi rabi a jikin bargon ya wani nutsar da kanshi cikin filo. Yana lumshe idanunsa yana neman tuno da yadda zai yi ya cire Bahi a tunaninsa. Don abin ya matse shi sosai da sosai. Kullum dai ita ce. Wajen aikin da ya je 2 days ba abin da suka gane, gaba ɗaya ƙarfin gwiwarsa duk ya ragu a dalili na yawan tunaninta. Ya so ma a ce ya yafe ta kawai tunda a ganinsa ya mallake ta yanzu. But Subaya na ɗaga mishi hankali a duk sanda suka yi waya. Sai ta masa kuka sosai. Sai ta masa kuka sosai, ita gani take kamar ta cuce shi da ta sa ya yi aure a cikin wannan yanayin. Takan ce ma kanta ba ta yi sa'ar aure ba. Ga shi rashin sa'ar ya janyo rashin kwanciyar rai ga ɗan uwanta. Gaba ɗaya Subaya ta ƙi ajiye maganar kuma ta ƙi sam ta kwantar da hankalinta. Her frustration is actually frustrating him. Sosai take dama masa lissafi. Jin an murɗe ƙofar ɗakin an shigo ya sa shi ya motsa don ya ga wani mahaluƙin ne. Juyowarsa ke da wuya ya ga mutum ta shigo har tana mai da ƙofar confidently. Iskan AC ne ya daɗa buso wani sanyin ƙamshin jikinta mai fitinannen daɗi da ya gauraye ɗakin. Ya yi wani luyi da idanun shi a sanye yana wani sauke wasu ɓoyayyun nishi. Tsabar yanayin da ya ɗebe shi wani jiri-jiri abin yake sa shi. Dakewa ya yi ba tare da ya motsa idanun shi a kanta ba. Cikin dauriya da nuna basarwa ya ce, "Ehem, me ya kawo ki?" Ta yi shiru, fararen yatsun hannunta da suka ji jajayen ƙunshi take murɗawa. Tana sauke kanta ƙasa ta ɗan turo baki. Gaba ɗaya baya son ya cika ganinta a gabansa. Bare a ce tana masa irin waɗannan silliness ɗin. Shi kaɗai ya san me yake ciki a yanzu. Ta san kuma ba maimaita tambayarsa zai yi ba, so da ta ga yana shirin tasowa tuni ta razana. Ta daɗa matsawa gefe ta ɗaure fuskarta kamar ba ita ba. Har ya sauko bata sake kallon shi ba. "Get out." Ya buɗe ƙofar bai kalle ta ba. Ƙasan muryarta ta ce, "Ni fa ba zan fita ba." Wajen sai ya ɗauki shiru, ai small mom ta ce a nan zan kwana. She is not sure ko ya ji ta, amma daga yanda ya daɗa ɓata rai ta san ba sauƙi za ta samu. Ta san ba sauƙi za ta samu daga gare shi ba. To ta san kuma dole ta yi wani abun don ita kaɗai ta san haɗuwar da za su yi da Hajiya gobe. Muddin ta san cewa ba a ɗakin mijin nata ta kwana ba. A ta fannin ta kuma a yanzun ta san wannan wata dama ce wadda ita kaɗai zai sa ta shawo kansa, ta ji kan asalin matsalarta da shi. Ita kanta ta san Kal ba haka yake mata ba. Duk wani alamar da zai nuna mata ta masa laifi shi take hangowa a idanun shi. Wani taurin kai shi ya ɗebe ta, cikin ranta ta ce ai ba zan taɓa barin ɗakin nan ba sai na cimma burina.
Tun kan ya jiyo ta kanta ta yi sauri ta zame cikin basarwa ta koma ta gefen gadon shi. Kamar wacce ta gama shirinta za ta haura. "Don't you dare," ya faɗa a zafafe yana dawowa ta gefenta. Da sauri bata ankara ba har gabanta ya iso dab kamar zai manne da ita. Duhun buɗaɗɗen ƙirjinsa da manyan sexy eyes ɗinsa su suka rufe mata baki, tuni ta ruɗe ta haɗiyar yawu. Da ƙyar take kau da kanta tana neman nutsuwa, but still kamar mai shirin sakar masa kuka. Wai me kike shirin yi a nan? Ba ki da ɗaki ne da za ki dinga bin na mutane? Ke mahaukaciya ce? Bata bar shi ya ƙarasa ba ta sa wani muskilallen kuma siririn sautin murya. Hajiya ce ta ce a nan zan dinga kwana, ni ai ban ce ina son shigowa ɗakin kowa ba. Sai ta tura masa idanunta cike suke da ruwa. Je ki ki ce mata ba za ki kwana a nan ba. Just get lost, ya damƙe ta yana tura ta har bakin door. Danne firgicin da ta cikin taurin kai ta ce, sai ka je ka faɗa mata, ni dai ba zan iya ba. A bazata ta murguɗa masa baki. Bata ankara ba ta ji ya jawo ta jikinsa kamar bai shirin sakar mata duka. Wani ƙara ta saki don tsoro tun ta riko chest ɗin shi. Wani laushin da ya ji gaba ɗaya jikinsa sai da ya amsa da electric shock. Bai ma san me zai yi ba ya ce, me haka? Sai ya tura ta da sauri yana ɗauke idanunsa a kanta. Ni wallahi ba inda zan je. Ai faɗa za ta yi min, kai ka je ka faɗa mata. Eh, na yarda zan fice maka a ɗakinka kuma ba zan sake leƙowa ba. Tsaki mai sauti ya ja maganar nata da bai ma ji su duka ba. Bai ce uffam bai koma kan gadon shi. Shi kansa ya san Hajiya Indira sarai, ya san idan ya takura zai iya shiga wani yanayin da ba zai so ba. Kuma baya buƙatar a kai auren su wani level a yanzun da yake neman mafita ga zuciyarsa. Yana kallon ta tana ta share hawayenta tana ƙunƙuni. Cikin ranshi ya ce, fine, ba ɗaki na kika zaɓa ba, it's high time na koya miki bambanci tsakanina da ke. Juya kan shi ya kwanta ya share ta har sanda ta gaji da mutsu-mutsunta. Ta rufe door ɗin ta dawo kan couch ɗinsa, bata ma fa cire kayanta ba. Ta yi kwanciyarta. Wani shiru ne ya ratsa wajen for few hours ba sa ko juyawa. Daɗa runtse idanunta ma ta yi da ta ga ya rage wutar ɗaki. Ƙirjinta kamar zai faɗo tsabar bugu. Za ka rantse bai san da halitta kamar ta a ɗakin ba. Amma shi ma da ya rintse idanunsa fuskar ta kawai yake gani. Ya kai kusan awa 2 yana ta maimaita turo bakin nata a idanun shi. Ga uwa uba ƙamshin da take razana ƙwaƙwalwarsa har yanzu. Yana buƙatar yarinyar amma kwata-kwata bai san ta ina zai fara ba. Saukar numfashinta ya sa shi juyi. Gani ya ta takure gwanin tausayi ta rungume jikinta da hannayenta. Tana bacci hankalinta kwance. Kallonta ya shiga yi daga nan yana jin wani irin yanayi a ransa. Haka kawai yake jin kamar ya biye ma zuciyar shi ya yafe mata. Amma da ya tuno halin da Subahi ke ciki sai ya ji ba zai iya ba. Har kusan asubahi bai rintsa ba. Washe gari da safe tashi ta tsinci kanta lulluɓe a kan gadon nashi. Shi kuma har ya yi sallar asubahi jikin shi sanye da dark brown jallabiya. Ya kwanta a kan couch ɗinsa idanunsa a lumshe. Kallon shi take yi cikin zuciyarta cike da shauƙin tunaninsa. Daga yanayin murmushin da ta sauke a kan fuskarta, za ka gane cewa ta ji daɗin kulawarsa a kanta sosai. To all she needs now is attention, don ba ta da wani buri a yanzu da ya wuce ta tambaye shi komai game da abubuwan da ke damunta. Garin bai motsa ba sai ta miƙe ta shiga bathroom ɗin shi. Wanka ta fara yi kafin ta ɗauro alwala. Shigowarta ta same shi har ya zauna a kan couch ɗin da alama ƙamshin sabulan wankan nata shi ya ɗago shi. Bata ko kula shi ba ta ƙaraso ciki a saɗaɗe. A duk da irin wa'azin aure da small mom ta mata, har yau tana jin kamar jikinta bai wani sake ba. Wani faɗuwar gaba take ji da ta ga ya fito gabansa haka da towel. Tun ma kafin ta gama noƙe-noƙenta ya miƙe da sauri ya bar mata ɗakin, bata kuma ƙara jin ɗuriyar shi ba. Yau ranar birthday ɗin Junnut ne. Ba ta mancewa and she wanted to be first to wish her kafin su Hilda su zame mata obstruction. So da sauri ta gama 'yan shafe-shafenta bata biye ko ina ba. Bata biya ko ina ba ta wuce sashin Junnut. A hanya suka ci karo da Kami. Shi ma ya taho da flowers a hannun shi. Yana ta tsokanar ta akan ya riga ta, suna ta dariya. Surutun nasu ya sa Junnut ɗin fitowa. "Happy birthday," suka haɗa baki suka faɗa mata. Wani murmushin jin daɗi ta sakar musu tana ɗan ɗaure robe ɗin nightie ta ta cikin salon jin kanta. Cike da zumuɗi Kami ya ce, "So what gonna pop?" Cikin nishaɗi da jin daɗi Junnut ɗin ta ce masa, "Party and you are the Mr. DJ." Kami ya taɓe baki, wani daɗi ya ji ya ce, "Yeah, great." Sai ya ɗan kalli Bahi. "Yauwa, je ki ce ma Cupcake yau fa rawa za ta yi min horo.
Tango dance. Dariya Bahi dai ta ce masa, "Ni oh no, gaskiya ban iya ba." Jinnu ta ce, "Za ki ba koya yau. Hilda will be the usher, kin san da sarai." After that suka rabu, kowa ya koma sashinsa a cikin gidan kowa babu abin da ake kamar shirye-shiryen hidimar birthday party da za su yi. To Hajiya Indira bata fito ba bare Anty Murja. Kamil ya takura ma Bahi akan lallai su English wears iri ɗaya, lallai su sa English wears iri ɗaya. To tsabar nacin shi ya sa ta saka riga da wando, amma rigar ya zarce cinyarta, sai ta yi rolling da belt sosai kayan ya fito da ita. Aka haɗa a bakin shirgegen pool ɗin gidan. In ka gani za ka ɗauka background na pop music video ne. Loud and dirty music ke tashi don Kamil ne ya musu order haɗaɗɗun 'yan mata gogaggu, kowacce ta zo cikin shigarta na wayewa. Wasu na pool, wasu na rawa, wasu suna shan drinks da kayan ciye-ciyen da ke wajen. Irin yanayin da Hilda take tsumayi kenan. Bahi kuwa duk hankalinta baya jikinta saboda tun safen nan bata sake ganin mijinta ba. Kamil ya yi ta sake da shi sam ta ƙi. Gashi duk wanda ya kalle ta sai ya sake juyowa. Hilda ji take kamar za ta kashe ta don haushi. Kowa a wajen Jinnu take jira a yanka cake, bata fito ba don ta ce dan ta nace ne sosai akan sai Dilshad ta sa baki Kal ya yanka cake ɗin tare da ita. Don su sa shi dole haka suka nace suka lallaɓa su ma suka fito filin fatin. Ganin su a tare hakan ya mugun sa gaban Bahi ya faɗi, ga wani uban kyau da Jinnu ta yi a gefen shi, sai murmushi tana ɗan sakar mishi jiki. A nan kowa ya dinga mai da murmushi, amma Bahi sai ta ji ta kasa. Dan ta ido ta ta ƙure shi da shi har suka iso gaban cake ɗin. Gani ta Jinnu ta wani sakaye hannunta ta riƙo arms ɗin shi. Daga nan Bahi ba ma ta jin me ake cewa. Har sanda aka yanke cake ɗin ta ga ya ba wa Jinnu ɗin, ita ma tana sa mishi a baki. Ɗan kaɗan ta rintsa ido tana mai da kanta gefe. Kamil ne a gefen nata yana ta nuna mata abubuwan da Jinnut ke yi na rawar jiki wanda ma ba ta gani. Kal ko kallon ta bai yi ba, amma ran shi ya matuƙar ɓaci da ya maganta a filin. Zai bar wajen Hilda ta ɗebo kinibibi sanda ta sa aka yi musu crazy picture shi da Junnut. Junnut ɗin tana shafa masa cake a gefen kuncinta. A nan ma Bahi kamar za ta sauke hawaye, musamman yadda take ganin yadda Junnut ke famar wasa da fuskarsa in the name of tana share mashi stain. Shi ko murmushi ya kasa yi, Kamil ne kawai ya san Kal daurewa kawai yake yi akan Junnut. Musamman saboda kar ya ba da kakar nashi Dilshad a gaban kowa. To shi ma kafin ya juyo bai ga Bahin ba. Wani kukan kishi ta je tana yi a ɗakinta. Tsabar ta sa abin a ranta har ta mance da komai. Zuciyarta ta zuga ta kawai yaƙe yake yana ce mata Zuciyarta ta zuga ta kawai yaƙe yake yana ce mata ta ƙwace mijinta daga wajen ko ma waye ne. Haka ta zauna bata ma je side ɗin Small Mom ba har aka yi isha'i, bata kuma ci komai ba. Sai da ta ga kamar jikinta na neman ɗaukar zafi sai ta miƙe, ta ɗauro towel a ƙirjinta ta faɗa wanka. 9 saura Kal ya bar side ɗin Hajiya Indira bayan doguwar hira mai daɗi da suka yi da Murjan shi. A cikin ranshi ya ji daɗi da suka nuna yabawarsu a kan ɗabi'ar Bahi. 3% na haushinta da yake ji a kan Fati sanda ya ragu. Murja tana ta tsokanar shi akan cewa sun dace. Bai ko kulawa ba. Baya ko kulawa. Farawa side ɗin shi yana tafiya yana ƙare ma ƙofar ɗakin nata kallo. Buɗe ƙofar ɗakin shi sai ya ga yadda ya fita ya bar shi haka ya zo ya tarda komai still ƙamshin sabulan wankan ya sa ya masa alama da ita ce a cikin bathroom ɗin shi tana wanka. Tsaki ya shiga rage kayan jikin shi, yana kammalawa ya rage wutar ɗakin zuwa blue dim rays. Bakin ƙofar bathroom ɗin ya tsaya ya yi mugun haɗe ransa yana jiran fitowarta. To ta fito ɗaure da ɗan guntun towel, bata ma lura da shi ba, sai faman yarfa jiƙaƙƙiyar sumanta da ya manne da jikinta take da hannunta. Tana ƙoƙarin cusa sauran cikin hair towel ɗinta. Sosai ta tsorata ganin shi a kusa da ita, don bata san da shigowarsa ba. Suna haɗa ido tsoron ya kama ta, sai ta juya da mugun gudu ta koma bathroom ɗin. Ta tura ƙofar tana haki tana furta inna lillahi. Dama ita haushinsa ma take ji. Cikin ƙunƙuni ta zage ta shiga mita tana cewa ita ta gaji da wannan ɗaki. Sai a dinga shigowa kan mutum ba sallama. Ta ce da yanzu ban saka towel ɗin ba fa. Har da jan tsaki. Ta ce ni wallahi na gaji. Wani kallon ƙofar bathroom ɗin yake a ransa a haɗe, har yanzu bata daina mitar da take yi ba. Can ya yunƙuro cikin azama ya bankaɗe ƙofar da ƙarfi. Sai da ta tsorata ta koma da baya. Kan ta ce komai ya fisgo ta da ƙarfi. Towel ɗin jikin nata ya fuske yana shirin raba ta da shi, wayyo Allah na. Wani damƙe hannunsa ta yi jikinta na mugun Jikinta na mugun rawa. Ganin ƙarfinsu ba ɗaya ba ya sa tuni ta sa masa ihu tana firgici. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ka sake ni, wallahi babu komai a jikina." Bai ko saurare ta ba sanda ya finciko ta ya jefo ta cikin ɗakin. Towel ɗin ya fusge mai gaba ɗaya. Towel ɗin ma ya fusge gaba ɗaya ya jefar da shi a kan floor. Da sauri ta shiga ƙare ƙirjinta tsabar ruɗewa a ƙasa. Ta zube ta duƙunƙune tana kare ƙirjinta. Wani takurarren azababben kuka ta fashe masa da shi, bata taɓa tsayawa gaban namiji haka ba tunda uwarta ta haife ta. Shi kam tsayawa yana kallon ta kamar ya ga movie da ya fi so. Ta ƙi ta ɗago ido ta kalle shi, sai rawa muryarta yake yi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka fita, please. I beg you, please, I beg you, ka bani towel ɗina." Dukawa ya yi gabanta fuskarsa a ɗaure ya fisgo ta sama yana ƙare ma abubuwan da take ɓoyewan kallo. Wani sabon kukan ta fashe mashi da shi tana fusgewa. Ya riƙo hannayenta, ƙirjin nata sai rawa yake masa, amma ya ƙi ya sakar mata hannu bare ta kare su. Tsaf ya ƙare musu kallo, ko irin kunyar first time ɗin nan babu a idanunsa. Cikin yanayin sautin muryar da ya daɗa kashe masa jiki ya ce, "Meye gare ki da kike ɓoye min? Tell me. Meye wannan ɗin?" Ƙin ɗagowa ta yi ta haɗa ido da shi, ta yi ƙara sautin kukanta tana mai rintse idanunta sosai. Bata san yaushe ya jingina ta da bango ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.